Assalamu alaikum masu sauraro. Ko da sauran mayaƙan suka ga abin da ya faru ga shugabansu, sai suka firgita ainun, suka cika wandunansu da iska. Suka ruga zuwa cikin dajin cikin matsanancin gudu, ɗayansu bai tsaya ba a wajen. Sarki Kushubulmanab da Sarki Imsan kuwa sai suka wayance, suka kama wa jarumi Aisar jinjina gami da tafi. Babu shiri suka je suka fara wa jarumi Aisar shirye-shiryen abincin da zai ci da kuma tentin da zai shiga ya zauna ya huce gajiyar yaƙin da ya sha. Ana cikin wannan hali ne jarumi Aisar ya hango wani badakare guda ɗaya daga cikin irin dakarun da ya yaƙa. A kwance cikin jini yana kiran ruwa, ruwa, ruwa. Kai daga nansa ka san cewa yana kan raɗaɗin mutuwa ne. Cikin hanzari jarumi Aisar ya ruga wajen wannan badakaren, ya cicciɓo shi, ya ɗora shi a kan cinyarsa, sannan ya sa masa battar ruwa a bakinsa. Take kuwa badakaren ya haɗe ruwan har sau biyu. A karo na uku ne ruwan ya dawo tare da gudan jini baƙiƙiran. Kawai sai badakaren ya dubi jarumi Aisar ya ce, "Tabbas yanzu ne na gamsu cewa ku ne akan tafarkin gaskiya, amma ba mu ba. Dalili na na faɗin hakan shine gashi ina kan gangarar mutuwa, ina matsayin maƙiyinka, amma da na nemi taimako sai da kai mini. Wannan shine ke nuni da cewar zuciyarka fara ce kal, babu mugun nufi a cikinta. Duk da na san cewa mutuwa zan yi a yanzu, ni ma sai na taimake ka kamar yadda ka taimake ni. Ya kai wannan jarumi mai ban al'ajabi, kai sani cewa gaba ɗaya wannan runduna tamu wacce ta yaƙe ku, mun kasance wani ɓangare ne daga cikin dakarun Boka Bazzaga Ibn Falsaru. Mai gidanmu wato Boka Bazzaga ya san da zuwanku zuwa fadarsa domin karɓar ‘yar uwarka Zahirat, kuma ya daɗe yana yi muku mugun tanadi akan hakan. Mu kanmu wannan runduna wacce ka sami nasara a kanta, mun samu shekara 4 kenan muna baiwa kanmu horon yaƙi, kuma muna tanadar mugayen makaman yaƙi na tunkarar ku, amma sai gashi duk shirin namu ya zama na banza tun da gaskiya ta yi halinta. Ga duk mai hankali ya san cewa wannan gagarumin ƙarfi da kake da shi wanda har ya kai ga samun nasara a kanmu ya fi gaban ƙarfin sihiri. Tabbatar wannan addini naka shine addinin gaskiya, ni kam na yi imani da shi. Maza a yanzu ka shigar da ni cikin wannan addini naka na gaskiya kafin ajali ya riske ni, na yi bankwana da ruhina. Kurji wannan batu sai farin ciki ya kama jarumi Aisar. Nan take kuwa ya biya wannan badakare kalmar shahada ya maimaita. Badakaran ya sake buɗar baki da ƙyar ya ce, "Ya kai jarumin jarumai, kai sani cewa daga nan zuwa fadar Boka Bazzaga Ibn Falsaru tafiya ce ta kwana 19 bisa raƙumi ko doki, kuma akwai mugayen tarkuna rukuni-rukuni kimanin guda 100 a kan hanyar. Sannan Boka Bazzaga ya tanadi waɗansu rundunoni guda uku domin yaƙar ka. Runduna ta farko ta aljanu ce, mayaƙa 66,300. Runduna ta biyu ta waɗansu zaƙwaƙwaran maridai ce waɗanda kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu, kuma ba sa ci da shan komai face jini da naman bil'adama. Runduna ta uku kuwa ba ta komai ba ce face ta macizai kala-kala guda 77,414. Babu kalar macijin da babu a cikin macizan in dai ya wanzu a wannan duniya. Kuma macizan za su rinka fito muku ne ta ko'ina, ma'ana ta sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa. In dai ka sami nasarar tsallake waɗannan mugayen rundunoni uku, take za ka yi arba da fadar mai girma Bazzaka inda ya ɓoye ‘yar uwarka Zahirat. Babu wani ƙarfin damtse ko sihiri da zai iya sawa ka sami nasara akan Boka Bazzaga, amma na yi imani cewa Ubangijinka zai iya baka nasara a kansa, don haka ina mai yi maka fatan sa'a da nasara." Ko da badakaran ya zo nan a jawabinsa sai numfashinsa ya sarƙe, nan take idanunsa suka kafe kuma komai na jikinsa ya sandare, amma kafin hakan sai ya sake maimaita kalmar shahada a bakinsa. Cikin matuƙar farin ciki jarumi Aisar ya sa tafin hannunsa ya rufe idanun badakaran. A daidai wannan lokaci ne Bawa Dubur da Gimbiya Lusaira suka sako daga kan wannan doguwar bishiyar da suka ɓuya kanta. Bawa Dubur ya dira ƙasa ya ruga zuwa inda su Sarki Kushubulmanaf ke kwance. Ya fara ƙoƙarin ceto rayukansu yana mai ɗinke raunukan jikinsu gami da yi musu magani. Amma abin da ya dugunzuma hankalinsa har zuciyarsa ta kare shi ne.
Wutar da ta ƙone gadon bayansu, wacce ta yi wa bayan nasu mummunar ɓarna, da ita kaɗai za ta iya zama sanadin ajalinsu. Su kansu sarakan biyu sun gama sallamawa da sa ran ci gaba da rayuwa a doron ƙasa, don haka sai suka fara kuka suna surutai kamar masu barin wasiya. Shi kuwa jarumi Aisar ko kallon su bai yi ba, kawai sai ya kira Haiman ya taimaka masa suka haƙa kabari suka binne wannan badakare na Boka Bazaka wanda ya musulunta kafin ya mutu. Bayan nan ne ya miƙe tsaye, Haiman da Lusaira na biye da shi a baya, suka ƙarasa inda Sarki Kushugul Manaf da Sarki Imsan ke kwance da rubda ciki. Bawa da ya tsugunna a gabansu yana mai zubar da hawaye sakamakon tausaya musu bisa halin da suke ciki. Shi kansa jarumi Aisar da su Gimbiya Lusaira sai da suka ji sun kamu da tsananin tausayinsu. Jarumi Aisar ya yi gyaran murya sannan ya dubi sarakunan biyu cikin alamun tausayawa matuƙa ya ce, "Ya ku waɗannan sarakuna, ku yi sani cewa waɗannan raunuka na jikinku har da kuma gadon bayanku za su iya warkewa sumul kamar ba ku taɓa yi ba, amma da taimakon Ubangijin Musulunci. Shin za ku yi imani da Ubangiji nawa domin ku tsira da rayukanku?" Ko da ji wannan tambaya sai hankalin sarakunan biyu ya sake dugunzuma, domin lallai suna son su sami lafiya su koma ƙasashensu su ci gaba da mulkinsu, amma kuma ko kaɗan ba sa ƙaunar su karɓi addinin Musulunci. Nan fa duka su biyun suka kama muzurai suna kallon junansu kuma suna kallon jarumi Aisar, aka rasa wanda zai ce ƙala. Ko daga naka sai ran jarumi Aisar ya ɓaci kuma takaici ya kama shi. Ya raka masu tsawa ya ce, "Ya ku waɗannan sarakai, hakika basirar ku ta toshe, kuma ga dukkan alamu za ku yi biyu babu. Ma'ana idan kuka yi wasa za ku zama ba ku da rabo a wannan duniya kuma ba ku da rabo a lahira. Yanzu ashe duk abubuwan da na yi na al'ajabi bisa taimakon Ubangijin Musulunci daga haɗuwa ta da ku kawo yanzu bai isa ku sake saduda ba, ku rabu da ƙarya ku kama gaskiya? Ku tuna fa cewa yanzu duk ku biyun nan kun faɗi jarabawar da na saka muku a kan mallakar Gimbiya Lusira. Don haka har abada duk ku biyun babu mai mallakar ta har abada. Idan har ba za ku karɓi addinin gaskiya ba, to anan zan bar ku. Ba zan bari kowa ya taimake ku ba, sai dai ajalinku ya riske ku a nan cikin wannan hali." Ko da gama faɗin hakan sai jarumi Aisar ya juya domin ya bar wajen. Caraf sai Sarki Kushugul Manaf ya kira sunansa ya sake waigowa ya fuskance su. Sarki Kushugul Manaf ya dubi jarumi Aisar idanunsa cike da ƙwalla ya ce, "Haba ya kai jarumin jarumai, ya za ka tafi ka bar mu a cikin wannan hali alhalin kai ma ka kasance mai tausayi da jin ƙai. Mun yi alƙawari idan har ka roƙi Ubangijin ka ya ba mu lafiya muka warke daga wannan raunuka da ke jikinmu da kuma wannan ƙuna, za mu karɓi addinin Musulunci." Ko da ji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe jarumi Aisar, ya tunkare su da nufin ya addu'a ya tofa akan raunukan nasu, amma sai Gimbiya Lusira ta yi sauri ta ruga ta sha gabansa ta dube sa ta ce, "Ya kai jarumin jarumai, kai sani cewa waɗannan sarakunan biyu ba su da niyyar karɓar addinin Musulunci, kawai dai yaudarar ka za su domin ka taimaka musu. Ina tabbatar maka da cewa da zarar sun sami lafiya ma butulci za su yi maka, su yi ƙoƙarin cutar da kai don babu komai a gabansu face ni da mulkinsu." Sa'ad da jarumi Aisar ya ji wannan batu sai ya shiru yana tunani da nazari har ya zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai dubi Gimbiya Lusera ya murmushi ce, "Kada ki damu ya ke Lusera, ki sani cewa wannan ce damar su ta ƙarshe, kuma koma me za su yi da izinin Allah babu abin da zai same ni." Ko da kan faɗin hakan sai jarumi Aisar ya ƙarasa dab da Sarki Kushugul Manaf ya tsuguna ya karanta addu'o'i ya tofa a kan raunukansu, sannan ya sake karanta wata addu'ar ta musamman ya tofa a kan ƙunar da ke bisa gadon bayansu. Faruwar hakan ke da wuya sai nan take suka ji dukkanin zogi da raɗaɗin da suke ji a jikinsu ya kau, tamkar ma babu raunukan a tare da su. Cikin tsananin farin ciki suka miƙe suka shiga yi wa jarumi Aisar godiya kamar ba za su daina ba. Jarumi Aisar ya dube su cikin murmushi ce, "Za mu kunna wa gaba ɗayan gawarwakin nan da ke wajen nan wuta su ƙone, sannan mu ƙara gaba mu yada zango domin ku yi jinyar kwana 3. Da yardar Ubangijin Musulunci a cikin kwanaki 3 za ku sami lafiyar da za ku iya ci gaba da tafiya. Amma fa a sannan ne nake son ku cika alƙawarin da ke tsakaninmu, ku karɓi addinin Musulunci. Idan kuka yaudare ni sai kun yi babbar nadama, kuma ko kun nemi afuwa ba zan yi muku ba, domin a sannan bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Gama faɗin hakan ke da wuya sai jarumi Aisar Haiman, Gimbiya Lucira da Bawa Dufur da jarumi El Najib suka shiga aikin janyo gawarwakin dakarun da ke wajen suna tara su a waje ɗaya. Sai da suka yi ne suna yin wannan aiki sannan suka kammala. Nan take suka cinna musu wuta, sannan suka taimaka wa Sarki Kushibul Manaf da Sarki Imsan suka ɗora su a kan dawakansu aka ci gaba da tafiya.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.